Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kina ciki?
Ina ciki, manyan baki.
Ciki kenan kina ta aiki.
Yau ke ce a garin?
Wallahi kuwa.
Wallahi ina ciki ina aiki.
Kin sannu, ina kwana?
Ina kwana.
Na gajiya.
Ya gida?
Tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Madalla, sannu.
Ya gida, ya gari? Kwana biyu.
Na ce jiya kin aiko Ruma karɓar rariya.
Na turo ta aran rariya da daddare ka, wallahi ta mu ce ta fashe. Kuma dan so nake ne dambun shinkafa. Wallahi shine sai take gaya min ke ma takin wai a ce ta balle.
Wallahi ni mata wata fashe nake gaya mata, to na gaya mata shine tana fita sai suka haɗu da Mustapha a zaure.
Mustapha na wajenki?
Eh, da ya ganta sai ya zo yake mun bayani, yake gaya min, sai na ce kwantar da hankalinsa. Tunda ke Aminiya ta ce kuma gashi muna makota, na ce masa kai samu damuwa, zan zo insha Allahu. Tunda magana babba ai ta fita yaro. Na ce zan zo in same ki in miki bayani.
Haka ne, amma ban tare numfashinki ba. Kin san ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Bare yaran yanzu.
Gaskiya ne.
Kin gani da ba zan yi mata dole ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Dole zan zauna da mahaifinta in yi magana da shi na gaya masa.
Gaskiya ne.
Dole sai na nemi shawararsa. Sannan ita ma kuma zan yi magana da ita. Insha Allahu duk yanda muka yi da su zan sanar da ke.
To shikenan.
Yanzu in ne mata magana, kin ga za ta iya cewa ko na takura mata ko kuma ni ta ƙi cewa bata amince ba.
Gaskiya ne. Shikenan, ni ma na gode, ina nan ina jiran ki.
Allah ya yarda. Insha Allahu rabi, wannan ba matsala bane.
Shikenan, ba matsala, na gode, ina nan na jira ni dai.
To shi mun zama ɗaya, ai mun zama ɗaya. Mun zama ɗaya, ba komai wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ya aka yi gani?
Mustapha.
Sannan ka da zuwa.
Kai, kuna shan aiki.
Ya ake ciki?
Alhamdulillah.
Amma dai lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Yau eh, abin da yasa ina da nazo ka bani 70 ran nan. To ina sanar da ita tana ka. Dan Allah zuwa nai so nake ka bani yanzu 100. Kaga 170 kenan, ina sanar da ita wallahi sai na hada ma kuɗin ka kaf, wallahi ko sisi ba zai ciwon kai ba. Shine nazo yanzu dan Allah 100 zaka bani sai in hada, ina sanar da ita.
Saurara. Duk kuɗin da kake ganin nake baka ba wai ina ranta maka bane ba. Ina baka ne.
Sarki.
Shi yasa.
Da sarki, har ka sa na ji nauyi wallahi. Abin da nauyi a baka abin rance kuma a ce wai ban ma akai da nauyi.
To wai kai haka kake zama baka da wani sana'a?
Wallahi yanzu ba wata sana'a ta kamaimai da nake tartibiya dai dan abin da nake yanzu babu. Dama kuma na dan yi nazari dan shawara can wajen bakin titi wajen danja zan ke kaiwa da kawowa haka ina dan sai da wani abin. To sai naga ido zai yawa a kaina aji ana fafaɗar wasu maganganun ba zan ji daɗi ba saboda dan adam ka gani akwai dan abin nan na goggoge wannan gilashi na mota da shi zan dinga yi. Naga mutane abin wani kana yi ana tsangwama ka ana ganin kaman zaka bata gilas din mutane.
Yanzu duk ba wannan ba. Akwai yaron da yake aiki a nan. Sakamakon yayi wani laifi mai gida ya kore shi. Don haka zan samu mai gida da yamma yau. Zan mai bayani cewa akwai wani ɗan uwana yana son aiki, in ya so sai ka maye gurbinsa.
Allah sarki, in dinga zuwa nan muna aiki tare. Ji daɗi.
Amma ai ba daɗi a ce mutum kurin kai ne maula waye da mutuncinka. Kullum ka zo a baka 70 50, gwara a kawo ka gurin da kullum zaka dinga samun naira 50.
Isaka da alkhairi. Allah imiyar, Allah imiyar da alkhairi, abinda kai min na alkhairi Allah isaka ma da alkhairi. Sarki, ba abinda iban tausayi da kace an kori mutum daga gurin aiki. Ba na so in ga an kori dan adam daga gurin neman abincinsa. Allah isa ba wata tabargaza'i ba. A kori dan adam daga gurin aiki wannan yafi komai muni.
Ka je gurin Ibrahim ka ce a canji na ya baka naira 200.
Wajen Ibrahim mai lemo?
Eh.
To, Godiya nake.
yi sauri.
To, zan tafi ne. Ga kuɗin cefanen yamma.
Ba ka ji ba. Na hanzari ba gudu ba.
To.
Ɗazu wannan maƙociyar mahaifiyar Mustapha. Sai ni kuma na da safe ta zo min da wani magana.
To.
Wai akan tana so a haɗa auren Mustapha da Ruma. Abin da ta gani kenan sai na ce to ni kuma sai na yi shawara da mahaifin Ruma. Sannan ita ma kuma Ruma sai na ji ta bakinta.
Gaskiya
Eh, abin da na gaya mata kenan. Amma ni har ga Allah ba san abin nake ba. Kawai dai na gaya mata haka ne, amma har ga Allah ba na son abin.
To wani dalili yasa?
Dalilin da bana so? Me Mustapha yake da shi zai auri Ruma?
Tsuntsu da yake ci sana'ar yake da ita?
Allah ne yake bashi.
Haka Allah zai ba Mustapha.
Na san da haka. To amma ni dai a yanzu dai kam.
Na'am.
Ba zan iya ɗaukar Ruma ya ɗaya da na haifa tar ba Mustapha ya aure ta ba, ba zai yi ba. Gaskiya.
To wai kin manta da cewar da arziki da rashin sa daga Ubangiji ne?
Ban manta ba, duk na san da haka.
Ba farawa muka yi ma Allah ya bamu ba.
Na san da hakan.
Ba kuma mun fi kowa gata ba.
Duk na san da hakan Baba Ruma, amma magana ta gaskiya Ruma matar manya ce. Yadda kake ɗauko 1000 nan ka ban kuɗin cefane, ba zan so a ce ita ma Ruma mijinta haka zai ringa ɗaukan 1000 yana bata kuɗin cefane ba. Magana na gaskiya. Ya kamata ta sami gidan da za ta huta, ni ma in huta, kai ma ka huta.
A riƙa bata kamar 5,000 kenan.
Me 5,000? Ana magana babba harka kana 5,000 Baba Ruma, kai kullum kana koma baya.
To ba haka ake so ba, shi aure abin da ake duba cikinsa albarkarsa. Duk tarin dukiya za ta zo ta ƙare. Mutunci da ƙima ba za su taɓa gushewa ba.
To ni dai Baba Ruma ba amince da wani magana ba. Na dai gaya mata cewa zan yi magana da kai, amma ni dai a zuciyata wannan abu ba mai yiwuwa bane.
Ni ko na ji daɗi.
Gaskiya.
Sai dai ban so ki ce man ba za a yi auren Ruma da Mustapha ba.
Ba za a yi ba.
Abin da nake so, miƙa ma Allah lamarin.
Na miƙa masa, amma in ka ga an yi auren Ruma da Mustapha sai dai bayan raina, ba za a yi wannan abun ba. Gaskiya.
Allah za mafi alkhairi. Zan yi nazari.
To amin, haka za ka ce. To a dawo lafiya.
Dama Yunusa wanda ya aka kawo kuɗin matan nan Ya cinye kuɗin. Aka kore shi, ka ce a kawo wani madadinsa. To shine sai ya ɗauko wannan Gali. Sai na ce bari in kawo shi.
Kira shi, kira shi.
Gali! Za ka zo. Mai gida ne yake son mun je magana.
Barka zuwa.
Barka da ya aiki.
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Yanzu ne yake mun bayani kan cewar shi ne ya kawo ka.
Eh, shi ya kawo.
Saboda mun yarda duk wanda ya cancanta ya kawo mana shi don ci gaba da aiki. Kuma daman can dai muna da buƙatar haka.
Gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so da kai, ka zauna da abokanan aikinka lafiya.
Insha Allah.
Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma ka riƙe sana'ar nan da mutunci.
Insha Allah.
Dukkan wani rufin asiri zaka iya samun shi a cikin wannan sana'a.
Insha Allah.
Inda baka taɓa tunani ba ma zaka taka kafarka ka je sandin wannan sana'a. Saboda ita ce ta mun komai har kuke zaune ƙarƙashi na ma kuma wasu suke ci yake zama abin alfahari a tare da ni.
Masha Allah.
Saboda haka ka zauna lafiya. Zaka iya tafiya wurin aikinka. Sannan kai kuma ina so ka rinka taking care, kana kula da duk wani motsi da wani zai yi.
Ba matsala oga.
Yawwa. Ci gaba da aiki kawai.
Yawwa, kaga Gali zo, ɗauki wannan ka goge shi.
Wannan?
Eh.
Mustapha, dama ina so in yi wata magana da kai.
Sa umma.
Akan zancen yarinyar nan Roma.
Eh.
In na je gidansu mun zauna da mahaifiyarta mun tattauna akan magana. Amma abin take nuna min cewa ita fa ba ta son wannan haɗin, ba ta son wannan al'amari. To, ta ce min dai za su tattauna da mahaifin yarinyar. To amma kuma ka san ta fi ƙarfinsa. Sai abin da ta ce a gidan nan shi za a yi. Ni dai yanzu shawarar da zan baka a nan, Mustapha, ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa maka ta gari.
A umma, me zai hana a samu mahaifinta?
Baka ji me na gaya maka ba? Na ce maka uwar ta fi ƙarfin uban.
Ni zan tafi gurin aiki to.
Shikenan, a dawo lafiya. Allah ya bada.
Anti.
Ina jin ka.
Ina da wata shawara ko wata magana da ya kamata ke ya kamata in tunkara in samu in gaya miki. Me yasa ba kya so Mustapha ya auri Ruma Sa'u? Kina da wata dabara ko wata hikima da kika tanadar mata ne na rayuwa?
Ni ko nake da hikima da dabara. A tunaninka zan ɗauki ‘yata in ba Mustapha? Me Mustapha yake da shi, me Mustapha ya mallaka? Har da zan ɗauki ‘yata Ruma in ba Mustapha ya aura. Kana tunanin zan sai da akuya ta zo tana ci min danga? A tunaninka kenan? Ba ka ganin duk 'ya'yan ƙawayena mazajen da suka aura? Kana gani a gidan Hajiya Amina? Sanata ne mijinta ba, ka fi kowa sani. 'Yar gidan Hajiya ta Shatu, mijinta a rufanar yake NPC. Kana ganin dai gidan da ya gina musu. Ni kuma sai in zauna muna talauci, ni ma sannan ɗauki 'yata in ba talaka, ba zai yiwu ba.
To anti.
Ina jin ka.
Ni a nawa gajeren tunanin ko nazari da na yi, sai na ga idan ka haifi mutum ba halittarsa kai ba, Allah ne i kayansa. Kuma wani hankoro da zaka dinga yi kana rimi kana tashi kana sakowa, ya kamata a dinga duba rayuwa, a daina haikewa rayuwa, saboda ita a daidai take, mutum ne yake karkacewa, ko ba haka ba anti?
Gaskiya babu magana auren Ruma da Mustapha, saboda Mustapha talaka ne, ni ko ba zan ɗau 'yata in ba talaka ba, ba zai yiwu ba.
To tsaya, akwai wani tanadi da kika yi mata na wanda za ta aura ke don cikon burinki? Akwai wanda kika hango wanda ifi shi? Eh.
Ko ban tanada mata ba zan tanada din, ai ka sani ba wasa. Amma Mustapha kan ba magana aurenta da Mustapha.
Anti, magana kwa ɗaya ta ƙarshe. Bai kamata a ce ni da ke mu yanke magana ba, amma wata 'yan magana ce. Akwai wasu da suke baki shawara, suke ɗora ki akan wani layi, to daga yau ki watsar da su. Akwai ɗan uwanki jininki ya baki shawara, ita ce mafi la'akari da ita, ba waɗannan mutanen ba. Ya kamata ki canja abokan shawara, ba sa baki shawara ta gari.
Ai kai ba shawara mai kyau ka ban ba. Tunda kake dan uwana, kai ma ya kamata ka bada shawarar Ruma yarka ce, ita ma ta samu mijin da zan huta, kai ma haka ka ji daɗi ka huta. Ko ba haka ba? Amma ka rinka magana wani Mustapha, me Mustapha yake da shi? Gidan haya suke fa.
Dan Allah ba katse ki ne ba. Ko ba haka ba?
Ina jin Ina jin ka.
Cikin ladabi da biyayya da girmamawa.
To.
Ko ba haka ba?
Ina jin.
Idan ka haifi mutum, ai ba halittarsa kai ba.
Na san da haka.
Kin san da wannan.
Na san da haka.
Kuma wani buri da zaka ci akan dan adam ka ce sai ya kai wani gaci. Ba mu muke yi ba, yi mana ake yi.
Na sani, Allah ne mai
Ba mu da wani motsi namu. Kuma sai a zo a ce wai wance sai wane ko wane sai wance.
Na sani.
Ya kamata ki nazari.
To wannan dai ni dai magana da zan gaya maka na faɗa kuma na sake faɗa. Ruma ba sa auren Mustapha ba ce. Ba zan ɗauki Ruma ba ta Mustapha.
To wa kika tanadan mata?
Wannan mai sauƙi ne.
To waye?
Mai sauƙi duk ba ka gani ai ƙawaye na mazajen suka aura?
Hindatu.
Ka fito? Ka fito?
Wallahi na fito. Ah, kamar yadda na muku bayani, wurin da aka yi mun transfer na aiki suna ta kira na a waya. Kin ga ya kamata a ce na je na halarci gurin aiki. Ko? Nafisa? Kula da karatu. Ban san a kira na waya a ce wai an sake abokin ki. Kin ji ko? Saboda haka a kiyaye. Gari na wayewa a tashi a yi sallah, a ci abinci, idan yamma ta yi je islamiyya. Kin ji ko?
In Allah ya yarda.
Kuma ki ba ta biyayya. Kin ji ko? Dan Allah. Ban san a samu akasin haka.
In Allah ya yarda, Allah ya kiyaye.
Amin amin. Ah, ina wannan 50,000 ɗin na baku?
Tana nan.
Sai ku ce fa ne da shi. Ai akwai kayan abinci a store ko? Yawwa. Nafisa? Me yake son siyo miki?
Duk abin da Allah ya hore.
Ko in siyo miki yar bebi ne? Hmm? Ake son yar bebi?
Allah ya tsare.
To amin. To bye bye. Na gode. Sai kun ji.
A dawo lafiya.
Yawwa, Allah ya sa.
Mustapha, ya magana ku da Ruma Sa'u kuwa?
Ruma Sa'u?
Eh.
Har yanzu ba wannan maganar.
Ba wannan magana.
To ka san ai na tura a je a tambayo mu. Mahaifiyarta ba ta son lamarin nan. Saboda ta dubi yanayin business ina, wannan sana'ar da nake ta raina. Shi yasa mahaifiyarta ta ce to na tattara din na watsar da su na rabu da ita. Shine dalilin da yasa ka ga gaba ɗaya na watsar da Ruma Sa'u.
Amma ni abin da nake gani, tunda iyaye ne suke kaman ɗan mujadala a tsakaninsu, me zai hana kai ma mahaifiyar taka ka haƙurƙurtar da ita, ita ma mahaifiyar Ruma Sa'u a haƙurƙurtar da ita, ko Allah zai sa ba a san alkhairin da Allah ya ɓoye a cikin wannan neman naku ba, ko ba haka ba?
Baka ji me na ce ma ba? Mahaifiyata fa ta ce na ƙyale su. Ka san ni maganar mahaifiyata nake ji. To shi yasa kai ma kada ga na kawo ka nan. Kai tunanin ko dan Ruma Sa'u na kawo ka saboda kana dan uwanta, a'a. Kawai zaman mutunci da muke da kai na duba kai ma na ga mutumin arziki ne, na ga gwara in kawo ka tunda ana neman ma'aikaci da a ɗauko nesa, gwara in ɗauko ka in kawo ka. Wannan shine dalili, amma ba dan Ruma Sa'u ba. Yau ka gane wannan.
Mai gida, magana da muka da ka yanzu ban ji kuma ka ce komai ba.
Na yanke shawara a matsayina na aminin baban Mustapha, kuma duk shawarar da zan yi na yi ta na ƙare. Na zartar da hukunci akan zan haɗa auren 'yata Ruma da ɗan maƙaucina Mustapha. Sakamakon aminantakar da ke tsakanina da mahaifinsa, babu wata alfarma da zai nema a gidan nan a gare ni matuƙar ina raya rasa.
Ai ku auren Ruma da Mustapha abin da ba zai yi ba kenan. Don wallahi tallahi Ruma ba za ta auri Mustapha ba. In dai ina nan da rai, sai dai in ba ni na haifi Ruma ba. Amma auren nan ba zai yi ba. Duk wani abu kulla-kulla da kake yi da mahaifin Mustapha aikin banza kuke yi. Amma wallahi Ruma ba za ta auri Mustapha ba.
To na gamsu da bayanin ki akan haka ne, wato kika ɗauki 'yata kika ɓoye.
Kina so ki yi garkuwa da ita kenan domin cimma burin ki na bazan aura ba Mustapha ƴata Ruma. Idan ko baki fito ban da ƴata ba, za ki yarfa ni kuma za ki fuskanci duk wani tsanani da kunci na rayuwa sakamakon ni jigonki.
In na rasa ka sai me? In na rasa ka sai me? Ruma ko ba zan fito da ita ba, kuma auren Mustapha da Ruma wallahi wallahi ba zai yi ba. Kar ma ka ga ina bin ka a hankali. Ina bin ka a hankali, wallahi auren Mustapha da Ruma ba zai yi ba. Na gaya maka ba zai yi wani auren ba.
Sam! An yi. An gama.
Wallahi ba za a yi ba.
Ko kina so ko ba kiya so.
Wallahi ba za a yi ba. Ni na gaya maka wannan.
Ruma amaryar Mustapha.
To wallahi ba dai da raina ba, sai dai bayan raina.
Mara mutunci. Mara mutunci, tun da mahaifinki ya sa ƙafa ya bar gidan nan, kike gani na daidai da ke, kike duk abin da ke ga dama a gidan nan. Wato har kin samu matsayin da zaki hau kujera, to bari in ga miki matsayina daidai nake da na babanki. Ni na wuce tunaninki, sai dai mahaifinki. Shi kanshi idan ina yi wallahi sai ya sallama min. Munafuka, tsummo kaɗan ki na tattaro miki, wallahi sai kin bar gidan nan. Tashi zaki cikin minti 5 ki fitar min daga gida.
Anti, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Wallahi sai kin bar gidan nan ko zaki mutu.
In na fita fi ina zan je dan Allah, in wa gare ni da ya wuce nan gidan?
Ke take tambaya ina zaki? Duniya da faɗi, ki shiga duniya.
Dan Allah anti ki yi haƙuri dan Allah.
Tashi ki fitar min a gida. Magana nake miki. Tashi ki fita.
Dan Allah anti ki haƙuri dan Allah dan Annabi anti ki.
Ba za ki fita ba? Su arkice ni, tashi ki fita daga gidan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikis salam.
Ina wuni?
Na gajiya.
Dan Allah ban Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka.
To me zan baki?
Wallahi matar babana ce ta kore ni, kuma babana baya nan. Shine ko gurin kwana nake so, ko a nan kan taimaka min da inda zan rinƙa kwanci.
To ai mu ma nan gurin ba a nan muke kwana ba, aiki ne yake kawo mu nan, in mun yi kuma tafiya muke yi. Yanzu kina ya mace kice za a kawo ki nan gurin ki kwana, ki kwana nan gurin kwana ne?
Dan Allah ka taimaka min.
A wannan abin da kike magiya akai kamar kin ɗauko layin da ni ba zai bille a gurina ba ne. Ni ba za ki sani a jalala ki sani a masifa ba. Mutum nawa ne suka irin wannan taimakon suka kwan a ciki? Na sani taimako taimako ne, amma akan taimako sai mai gida.
Gali, me ya faru?
Na? Mai gida, a wannan ce ta zo wai ina aiki. Ina cikin sanfefa ta zo. Wai dan Allah in taimaka mata da wai guri wai ta kwana. Na ce mu ma nan ba kwana muke ba, aiki muke. Iya wannan kawai na gaya mata. Kaga ai ina shine.
Zo ka wuce. Yau Allah, me yake tafe da ki?
Wallahi matar babana ce ta kore ni. Shine na zo a taimaka min da gurin kwana. Ban san inda zan je ba wallahi.
Ke ko me kika yi aka kore ki?
Dan Allah ka taimaka.
A wacce unguwa ke?
Ba dai mai da ni za ka yi ba.
Kar ki damu. Zo mu tafi. Kawo kayan naki.
Yawwa anti umma.
Na'am.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Madalla. A saboda yanayin rayuwa umma, muna gurin aiki. Mustapha ya mace budurwa ta zo ta same ni ta yi min bayani. Kin san yanzu mutum baka yarda da zantattukansa. Wannan ice wannan, wannan ice wannan, wannan ice wannan. Yarinya ta zo dan Allah wai a taimaka mata gurin kwana. Na ce ɗa namiji ne zai ba ya mace gurin kwana? Wannan abin ai ya saba wa shari'a. Zan fatattake ta sai ga Mustapha ya zo ya ce ya akai? Na ce kaji kaji, na ce yi masa bayani. Sai ya ce min je ka gurin aikinka. Tana gama masa bayani kawai sai na ga sun bi bayan jikin katangan nan ta wajen aikin mu, sai na ga suna ta tafiya da ita. Nace Mustapha, idan dan adam yanzu wani sai ije i zarge ka da wani abun ko baka aikata ba. Yanzu ba a shaidan mutum, ko ba haka ba? To dan Allah dan Annabi umma, idan ya zo, dan Allah dan Annabi ki mafaɗa.
Ko nan ki kawo ta karki yadda in ma can ki kai ta, duk inda zai kai ta ko wani gurin, dan Allah dan Annabi ki bincike sosai saboda rayuwa. Dan Allah umma, ai wannan binciken ni kamar ni kika taimakawa saboda nawa ne.
To shikenan. Kakka damu. Kakka damu.
Mustapha nawa ne, na ɗauke shi tamkar wa ko wani babban uba, haka na ɗauke shi a rayuwa. Ni ba na nuna gefe ko wani ɓangaranci, ni ba wani abu na sa a raina ba, ko ba haka ba, zuciya ɗaya nake so ki gaya masa gaskiya.
Kakka damu.
Dan Allah umma ki taimaka akan wannan ya mace baliga.
To shikenan, kakka damu.
Inna lillahi yau wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Insha Allah zan mishi magana Allah ya da. Na gode.
Anti,
Na'am.
wannan uban 'yan son gwanintar, uban 'yan iyayi, uban 'yan son burga da burgewa.
Mustapha na san dai shine dai.
To muna cikin aiki sai wata ta zo ta yi sallama.
Mhm.
To ai ka ansa sallama musulmi.
Mhm.
Ta sallama ta ce dan Allah dan Annabi zo ka ji. Ta ja ni gefe dai ina waiwaye saboda yanayin rayuwa. Ta ce mata menene? Wai matar babanta ce ta kore ta, ta rasa ina za ta nufa, shine wai take so dan Allah a taimaka mata a san inda za a saka ta, ko ta dinga kwanciya ko ta dinga kwana.
Tsohuwa ce ko yarinya ce?
Irin wannan abun akwai hatsari, akwai hatsari a rayuwar nan. Hukuma ake samu ko irin masu unguwanni, ko ki tafi wajen hukuma a taimaka miki. Ki je ki gaya musu kokenki, idan bin diddigi ne su je su bi diddigi.
Gaskiya ne.
Ba wai ka zo ka samu mutum shi shi kadai ka ce wai kana so wai i taimaka ma, i kai ka ina, ina zai kai? Yana tsama jikinsa a gurin aikin, nima ne salalin ban zame ko ina ba sai gun mahaifiyarsa. Na je na same ta, na gaya mata, na ce to Mustapha zai jawo muku masifar da ba ta da ƙarshe.
Ka ji matsalar ka kenan kai kuma. Ina ka ina zuwa ka gaya mahaifiyarsa. Ka rabu da shi mana. Ani na fi son wani bala'in ya same shi. Me na zuwa na gaya mahaifiyarsa? Yanzu da ka gaya mahaifiyarsa za ta sayan da za ta yi. Ko raba su ne ta raba su. Ta hana shi da ita ta raba su tare. Ka gane ko?
Eh wallahi.
Me ya kai ka je ka gaya mahaifiyarsa? Ai wannan abun na faruwa ni za ka zo ka samu ka gaya wa.
Wallahi kuwa.
Ba dai shi ya ɗauke ta a motarsa ba?
Ba mota ba ne.
A ƙasa suka tafi?
A ƙasa suka bi jikin nan suka dinga.
Zai kai ta gurin makwanci kenan yake nufi ko me?
Oho, har wani waiwaye suke, na ce ai na gan ku ko ma ban gan ku ba, ai an san da ita kuka tafi.
Au. Ka ɓata min rai ɗan uwa, ina ka ina zuwa ka gaya mahaifiyarsa.
Wayyo.
Me naka na wannan aikin? Ai da ni za ka zo ka gaya wa. Ai ni buri na wani bala'i ya same shi.
Kuma ita ma mahaifiyar ana gaya mata tana ta wani dattijuwa ce, amma rangwaɗe rangwaɗe take yi kamar yadda ne ba ta yi ba, ko yanayinta ne a haka, sai wani haka take yana cewa zai jawo miki masifa. To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Na ce umma zai sa ki a jalala.
Haka fa take ba mahaifiyarsa, haka take. Haka ita ai tana bala'in sansa ne ba ta son laifinsa.
Kuma ta dinga karare karare, ni yaro ne in je gabanta kuma tana taiman haka tana rangwada.
A'a ba daidai kuma sharin ka ne to in tai kararraya me haka take ita halinta ne wannan.
Kash, da na wallahi.
Halinta ne da ka sani baka je wallahi ka gaya mata ba.
Eh wallahi da ke din na samu.
Ka rabu da su ya je wani abun ya faru. In ya wani abun ya faru mu namu ido ne.
Kai ko bin su zan yi in ga ina suka shiga ne.
Kar ka bi su.
Wallahi da sai in je in gani
Kar ka bi su, ka rabu da su kawai.
dan in zama hujja.
Kash.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa ya kawo ki gidan nan? Na ce wa ya kawo ki gidan nan, munafuka? Ki gama yawon iskancin naki ki dawo min cikin gida?
Kinga Hajiya, yi haƙuri mana.
Me zan ji?
Baki san daga inda na tsinto baiwar Allah nan ba.
Mhm. Faɗi.
Ai shigo mu sai ki ji me ya dawo da ita.
Sai ka faɗa.
Wannan baiwar Allah akan titi take ta yawo tana ta kuka. Wani yaro na ta zo gurinsa akan ya taimaka mata. Akan ya taimaka mata.
Ina jin ka.
Ta zo nan gurin aikinmu. Tana neman a taimaka mata, kowa yana kyararta, tana kuka. Duk ta faɗa min abubuwan da suke faruwa, na ce to mu zo in baki haƙuri akan abubuwan da suke faruwa.
Ka ba wa haƙuri. Ni na rantse maka da girman Allah wannan 'yar iskar ba ta da gurin zama a gidan nan.
Inna lillahi.
Na rantse da girman Allah wannan yarinyar ba ta da gurin zama a cikin gidan nan. Kai ga ka uban tausayi shine ka kwaso mu jiki ko ka min ita gidan nan. Yi min shiru 'yar iska kawai, me za ki gaya min?
Wannan ya ce fa a wajenki.
Ya. Kai ka san ya. An gama zan iya zama da 'yar iska mara mutunci kamar wannan yarinyar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai kamata a ce kina yi wa wannan yarinyar ba. Yar amana ce fa a wajenki, kar ki manta.
Amana, kai ka san amana. Na san ma wani iskancin da zai ta aikata, kai ma ka ɗebo jiki zugui-zugui kamar ustazi ka kawo min ita. Duk kukan munafurcinki, wallahi tallahi na ba ku minti 2 ku tattara ku bar min gida. Ka ji ni ko baka ji ni ba? Ɗibi tsummo karen nan ka bar gidan nan. Ke za ki fita ko ba za ki fita ba? Ba za ka ɗiba ba? Ba magana nake ma ba?
Ya haƙuri.
Ɗibi kayan ku ku fita, munafukai. Ka gama yawon iskancin da yarinyar ka ɗebo ɗan gemun ka taho.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ɗan iska kawai wahalallu.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Shara yake?
Ah, Mustapha? Ya na ga ku biyu?
Wallahi Allah umma, wannan baiwar Allah a wajen aiki na ganta tana ta kuka, bata ta yi ta samu matsala. Kowa sai kyararta yake, ana ta korarta, sai na ga bai dace ba ya mace gwara in kawo ta gida.
Kai ne uban tausayi, shi sa ka ɗauko ta ka kawo da ita ko? To dama ai tun kafin ka kawo ta da aka ganka da ita ma an zo an gaya mini. Kana ganin yarinya tana tafi tana kuka, wannan ya ta ya zan iya da ita? Ko uwa bai ɗauke ta ba sai kai ne gwani, kai ne sarkin taimako, shine ka ɗauko ta ka kawo min ita. Da Allah ba ni waje ni ka gani.
Umma.
Wuce ke, kama hanya ki tafi. Kama hanya ki tafi daga inda kika Da Allah saka min tsintsiya, fita ki bani waje.
Umma, ki haƙuri.
Fita ki bani waje. Uban waye ya ce ki shigo min cikin gida? Eh, za ki fita ko ba za ki fita ba ce miki. Kama hanya ki fita, Allah gafara cin kin ji ko? Kai da Allah ce min shiru. Fita da ganin yarinya tana kuka kawai sai ka kama ka tsinto ta ka zo ka kawo min ita. Ba wanda ya ɗauke ta sai kai ne gwani sarkin taimako. Eh? Haka kurin? Au binta ma kai zaka da ka same ni ina nan zaune ina jiran ka. Haka kuɗin da kanin yarinya tana kuka sai ka wani kinki mota ka wani kawo min ita. Kai ga ka uban taimako.
Shigo mana. Abin da nake so da ki, ki kwantar da hankalinki. Kar ki duba yanayin cewa na kai ki gidan mahaifiyata ta koro mu gaba ɗaya. Nan gidan antina ce, wato yata. Ki kwantar da hankalinki, tana da sauƙin kai. Kuma insha Allah maganar da matar mahaifinki take faɗi a kanki cewa wai ki bi duniya ko waye, insha Allah ba za ta ga wannan ba.
Ni da ka rabu da ni wallahi ba na so in zama ma matsala a rayuwa.
Kar ki damu. Na yi miki alƙawarin cewa insha Allah duk yacce za a yi zan sama miki mafita. Kar ki damu. Nan shine mafita. Tana ciki, mu je ciki.
Na gode, Allah ya faranta ma kamar yadda kake ƙoƙarin faranta.
Amin. Mu je ciki. Ciki mu je.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Nafisa, daga ina haka?
Wallahi daga gida nake.
Amma dai lafiya ko?
Lafiya lau, dama zuwa ne in ga gurin naku yanda yake.
Gaskiya ne, amma na ji daɗi sosai. Kin ga dai yanayin abubuwan da muke sayarwa? Kin gan su? Wannan duk samfur ne, sauran ragowa kuma duk suna cikin nan gurin.
Gaskiya guri yayi kyau, Allah sanya alkhairi.
Amin amin. Gaskiya ne.
Zan wuce gida.
To Nafisa, shike ni ma yanzu zan ƙaraso gidan.
To, sai Allah ya
To shikenan, a gaida gida.
Assalamu alaikum. Anti, an ci zaki share ni, zaki share ni.
Amma alaika salam.
An ce in aka share mutum sai a share masa menene menene.
Sai ya rasa mata aure.
To.
Haka dai Bahaushe ya ce.
Ani ina da dafa'i. Wallahi dafa'i ne da ni.
Dan uwa kenan.
Ga jalabi.
To, haka ake so a yi.
Gaskiya ta yi halinta.
To me ya faru?
Ta ɗan adam ke.
To, bari in aje tsintsiya, me ya faru?
Eh, gaskiya ta yi halinta.
Haka mutum yake?
To ni kana ta gaggayan gaskiya kai halinta ka faɗa min me ya faru.
Anti?
Me ya faru? Gaya min abin da ya faru mana sai ca kake mun haka dan adam yake to ani ba san me ya faru ba.
Ba magana a wannan ba ne.
To.
Dan adam ne. Kai kana haƙuri, kana iya ƙoƙarinka, amma baya gani.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mustapha sakamakon kai ni da yi gurin aiki sai yake min wani kafulle, yake wata gadara, yake izza kamar shi iya halicce ni, yake nuna min kamar shi iyi ni.
Wurin aiki?
Eh, ina ƙoƙari, ina haƙuri, ina dannewa, nake ba zuciyata haƙuri, ba na fito da wani izza, ba na nuna wani iya yi ko wani kafulle, amma shi nunawa ike yi dan ya kai ni gurin aiki.
Yanzu ka gane halinsa kenan.
Na gani.
Amma da nake gaya maka ba haushi na kake ji ba, kake nuna tamkar Mustapha ya fi ni a wurinka? Nan me wani magana ce ban gaya maka ba. Da fushi faran na ka fita daga gidan nan. Waya ma da ne maka in ɗaukan waya ta kai saboda na gaya maka halin Mustapha. Ka fita a fusace. To yanzu da imakan ai gashi ka dawo kuma kana gayan halinsa, ko ba haka ba?
Tsaya anti.
Ina jin ka.
Ni kuma akan wannan na san abin da zan yi.
Me za ka yi mai kai?
A ba aikin yake takama da shi ba, yana takama da aiki, yana aiki.
Har yanzu yaro ne kai.
To idan ba aikin ya zai yi?
Ba ta nan za ka bi ba, bi shi ta ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa. In ka bi shi ta ƙarƙashin ƙasa magana ta ƙare. Ka dai riga ka sani. Ka kuma fahimci abin da nake nufi. In ka ce za a gurin aiki za ka wani aikin masu ya buga kai ɗin sai a kore ka. Amma in ka bi shi ta ƙarƙashin ƙasa kana zaune za ga an kore shi an ɗora ka a matsayinsa.
To na san ta inda zan shigan masa ta ƙarƙashin ƙasa in yi abubuwan da zan yi nema in fitar fit.
Kai, Allah ya kiyaye. Wai ma dan tambaye ka.
Ina jin ki.
Wai kai ba za ka yi aure ba?
Aure? Ana zaune kalau? Da baki san auren nan takura ba ne?
Saboda me?
Da yanzu fa in na yi aure shikenan ba ni ba wani yawo. Duk inda na je, duk inda takwas yayi sai ki ji an man kira. Ya ban zo gida ba. Ya za in yi aure?
Ai kwa da ya kamata.
Kin ga wata ma. Na a Instagram
Ai ku kwashe-kwashe ne da ku.
Kwashe-kwashe.
Eh mana.
A Instagram muka haɗu da ni.
In ka ga mai kyau ka ga mara kyau.
Kin san san da take mun ko wannan?
Ita wannan ɗin.
Haba, amma kuma mu taɓa haɗuwa ba.
Ai kan sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Ɗan uwana ne. Nafisa kuma. Yaushe rabonta da gidan nan?
Me ya faru?
Yarinyar da ba ta da mutunci. Rashin mutunci na yau daban na gobe daban, kala kala tijara ba irin wanda ba ta min yarinyar nan.
Saboda haka nake ka kore ta.
Dole in kore ta. Ƙarshe ma fa da bakin ta ce bariki za ta tafi. Ni kuma ina ruwa na.
Ban taɓa sanin baki da mutunci ba.
Ban da mutunci.
Kin kawo da ƙato! Wai kin ce ɗan uwanki ne.
Ta tafi bariki yake wannan surutan.
Kaga malam. Ya za a yi in zo gidan sista ta kuma ka kallon ka ce wani kato?
Ba ka da hankali ko? Kai da kikin ina ne?
Sai in ɗauke ta wallahi mu tafi.
Matarka ce da ka ɗauke ta? Ba ka da hankali.
Me haka?
Fita!
Ni kada ka.
Ba za ka fita ba.
Ni kada ka.
Fita.
Ni kada ka.
Ba za ka fita ba kenan.
Wallahi sai na nuna ma. Ni kada ka ko? Ni kada ka. Wallahi Allah ya isa.
Ke kuma baki da mutunci. Ke kuma na dawo kanki. Baki da mutunci. Yar iska mara mutunci. Na rantsa da girman Allah ki kiyaye ni.
Mara mutunci ta wuce yarkar ta zaɓi bariki da gidan ubanta?
Ke gaya wannan magana?
Kamare na akan karuwa yar iska?
Na mare ki.
Na gode.
Na rantsa miki da girman Allah. Idan kika kuskura na dawo ban samu ƴata ba, za ki sha mamaki, za ki ga abin da zan miki.
Dan Allah sakin ka tashi kai min saki dubu in ana yi ba uku ba. Bai dame ni ba.
Ni kike kalla kike wannan kallon?
Yarkar ta gudu karuwanci ba kai mata ba sai matarka?
Ba ki da mutunci. Ba ki da mutunci.
Kamare na akan yarka?
Za ki rama ni?
Kamare akan karuwa?
Na ce za ki rama ni?
Ka je ka dawo, ina nan ina jira ka komai a yi ta.
Wa Abuja kawai.
Wallahi lafiya ƙalau ka ajiye shi, amma injin mu na ba shi da tabbas.
Husaini, Usman, Husaini.
Na'am ya.
Dan Allah dan Annabi, wani abu ne yake damuna a raina.
Eh, me ya shi to?
In faɗa shine amfanin abin da in bar shi a ciki na, ko ba haka ba?
Bari ka shi a cikin awaya maganin yau ba ka san abin da aka ce ba.
Ne yanzu muna tsaye a can wajen ina shigar da ƙananan katako, kawai sai wata yarinya ta zo, dan Allah dan Annabi a taimaka mata, an koro ta daga gidansu, ba ta da gurin kwanciya.
Yarinya?
Ya ce to irin wannan Mustapha, ina cikin zan mata nasiya sai ya zo, kai Gali, tafi gurin aikinka, ke zo nan menene?
La ilaha. Suka me wai da yarinya?
Zai wannan iya yin nasa na san girma. Kawai sai ikirata sai ya ce mata zo mu tafi, sai na ga sanyi nan sun kada sanyi nan sun tafi shi da ita, ya ma ba aikin ya bi ta.
Ita kuma.
Oho.
Anya ko ba kula ba ko tsohuwa ce irin mai neman taimako.
To shine sai na yanke shawara, na ga kada a ce ko na fiye yawan korafi ko nake ka kawo korafi gurin mutane, ko ba haka ba? Sai na ce me zai hana mu haɗa baki da mu da ku a je a samu mai gida a yi masa bayani, a gaya masa, saboda in aka bata sunan gurin nan mu aka cuta, gurin neman abincin mu ne. Yadda muka riƙe wannan abin haka muka riƙe jikin mu, haka muke ci mu sha mu sutura a ciki, ko ba haka ba? To dan Allah idan mun je wajen mai gida ku ba da haɗin kai, mu haɗa baki, maganar mu ta zo iri ɗaya, kan wani i dinga kokonto ko i dinga nuna shi kaman bai gani ba, kowa a cikin ku ice ya gani.
Da ban gani ɗin nan ba ma na gani kawai.
Yawwa.
Ai ko ni na gani, a gabana akai.
Yawwa, ka iya rantsuwa ma kai.
Ta can ƙwarai kuwa.
To ka ce ka gani, kai ma ka ce ka gani, to ni ma na gani.
Ma goyon ma na ina goye da bayanka.
Yawwa.
Yanzu sai ka ana nuno ma har da baki ana tun wajen ne.
Dinga nuna mu ana ganin Allah ya mana ɗaukaka, sana'a tana ta ci gaba, mutane wasu ba so suke ba, ko ba haka ba?
Zan baka goyon baya 100%.
Kawai ya mace sai ta taho wani, dan Allah a taimaka min, dan Allah a taimaka min gurin kwanciya. Nace a nan zaki kwanta gurin aiki?
Ubai in yayi.
To ko mu ba mu kwanta a gurin sana'a ba balle ya mace budurwa.
Gida muke tafiya
Nefa da ita.
Saboda haka mu riƙe sana'an mu.
Ina da Allah dan wasan mai mai wasan.
Kai ga da ke ga ya.
To ba to shikenan ba.
Kama ta
Ta fiye tambaye tambaye.
To rayuwa ce ko ba sai a abin nan.
Gali kake ko?
Na'am.
Maimaita min abin da kace Mustapha yayi.
Yauwa mai gida, dama a Hausawa suna cewa ranar wanka ba a ɓoyin cibi. Kuma ni alaka ta da mutum ba za ta sa in ga yayi wani abu na rashin gaskiya in ce zan ɓoye ba, sai na fito na faɗe ta akan kowaye, ko ba haka ba?
Ina jin ka.
Yawwa. Yawwa mai gida, abin da na gaya ma ni da kai ba kuma zan ji tsoron faɗa a gaban mutum ba, yanzu zan farke zan faɗa. Ina muna zaune muna aiki sai ga wata yarinya ta zo ta ce wai a taimaka mata da gurin kwana. Na ce nan ba gurin kwana ba ne, gurin sana'a ne, gurin aiki, gurin neman abincinmu ne, ko ba haka ba? Kawai sai Mustapha izo ikira ta ya ce mata menene, ta ce masa gashi gashi, ban san me ita gaya masa ba, ice mun wai in shige in tafi. Ina kallon su shi da ita suka fice suka yi nan suka tafi. Na dinga cewa Mustapha zan masa magana, na kamar ransa a ɓace, ina nuna min kamar shi ika wani gurin nan, kuma ba ƙarya zan mai ba, ga shaidu suna gani a gaban sa akai, da a gaban sa akai, ko ba haka ba?
Shikenan na ji. Kai kana jin abin da ya faɗa. An yi haka?
Oga, wata yarinya ce ta zo. A galabe ce, ba a san inda take ba.
To.
Tana neman taimako.
To.
Kowa kyararta yake. Sai na ga ya mace mai rauni ce. Bai kamata a ce an barta a titi ba.
Haka ne.
Sai na ga ina da damar zan iya taimaka mata. In kai ta gida. Alabashi daga baya sai mu nemi inda iyayenta suke.
Dakata. Ta dakata. Tun da muke da kai, ka taɓa ganin wata mace wacce ba aiki ne ya kawo ta nan gurin ta zo wani ya ɗaga kai ma ya kalle ta? Ka taɓa gani? Sa nake duk a waɗanda suke aiki a nan a ƙarƙashin ka suke, kafin su ka fi sanin kowa dokar gurin nan, amma kuma ya kasance kai aka samu da irin wannan, hakan yayi daidai kenan?
Oga, gani nake kamar taimako na yi ne.
Ka san ta? Ka taɓa ganin ta? Yar uwarka ce? Akwai wata alaƙa tsakaninku da ita? Eh?
Za a gyara insha Allah.
Kawai yanzu abin da nake so da kai, na baka suspension, ka je sai na neme ka.
Haba oga. Dan Allah ka haƙuri.
Kaga, Ka taɓa ganin na yanke hukunci a nan gurin na canza?
Don girman Allah.
Ka tashi ka tafi, na sallame ka sai zuwa wani lokacin.
Ka haƙuri. Da ka yi bincike mai gida.
Idan aka gama aiwatar da binciken gabaki ɗaya, idan kana da gaskiya ka iya dawowa. Amma yanzu na baka suspension, ka je.
Akwai yaron da yake aiki a nan.
Nan gurin?
Sakamakon ya yi wani laifi, mai gida ya kore shi. Don haka zan samu mai gida da yamma yau. Zan mai bayani cewa akwai wani ɗan uwana yana son aiki. In ya so sai ka maye gurbinsa.
Sai dai kalma ɗaya ce ka faɗa abin ya ban tausayi. Ka ce wai ma'aikaci an kore shi daga nan gurin, abin da jimantawa mutum akan sana'a ka ji an kore shi. Me i alsa ba ta ɓargaza'i ba.
Ka tafi mana. Ha?
Allah rayuwa ce za a
Aikin banza, aikin wofi. Na yarda da kai ka zo ka namun irin wannan. Ku kuma abin da nake so da duk wanne ya ƙara aikata abu makamancin irin wannan,
Allah ya saka ma da alkhairi. Eh.
Ranka ya daɗe.
to shi ma sakamakon da zai biyo baya kenan.
Akan ido na akai. Ni shaida ne.
Na gaya muku ne. Ku tashi ku tafi ku je ku
Ina wajen aka yi.
To ranka, bara an ƙarasa wancan ko ba ta bi ne ba san al'amarin ne.
kama aiki kawai. Je ka. Banzaye kawai. Ane muku gata ba ku san gata ake muku ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma.
Mustapha, wannan kuma waye?
Wannan shine mahaifin Nafisa.
To, sannu da zuwa.
Yawa, sannu Hajiya.
Ina gajiya? Ya gida, ya aiki kuma?
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah.
Madalla, sannu.
Ah, sannu. Sunana Dr. Ahmad Nabai.
Allah sarki.
Eh, daga nan asibitin koyarwa na Gangare.
Allah sarki. To, sannu da zuwa.
Eh, ni nake safala musu magunguna in kawo musu.
Allah sarki.
Eh, wallahi sannu.
Madalla.
Wato ni ne baban Nafisa. Na zo ne in yi godiya ga irin ɗawainiyar da shi bawan Allah nan yawa 'yata.
Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi tallahi.
Allah sarki. Lafiya dai ko?
A lafiya kalau wallahi. Eh.
Mustapha, ɗan jeka daga ciki tunda magana ta manya ce ko?
To shikenan Umma.
Wato na zo ne in yi godiya da kuma ɗan wasu abubuwa da suka faru baya, na ce bari in gaya muku don nima ku taya ni jaje.
Allah sarki. Allah sarki.
Wato na samu wata muguwar mata ne.
To.
Wallahi matan nan ba ta da kirki. Ta riƙa azabtar da yarinyar nan, ta riƙa azabtar da yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Yarinyar nan in gaya miki ba daɗi haka ta bar gidan nan.
To.
A galabaice haka ya tsinto ta ya kama ita.
Ikon Allah.
Wallahi.
Ni kuma nan da ya zo da ita kawai sai na kora shi da ita, na ce kawai ya tafi da ita.
Eh to ai rashin sani.
Ashe mutuniyar arziki ce, Allah sarki.
Rashin sani ne.
Allah sarki.
Wato wannan abun da ya min ne sai na ji daɗi.
Allahu akbar.
Na ce to zan zo in yi godiya, kuma bayan godiya kuma in yi miki wani albishir.
Allah To.
Wurin da nake aiki da yake ina ɗan supply ɗin magunguna ne, na ce shi ma zan yi ƙoƙari tunda ya gaya min cewa a karatun da ya yi ya ɗan shafi likita.
Eh. Eh. Eh, gaskiya ne.
Na ce to zan ɗan sa shi a ciki shi ma ya riƙa ɗan kawo magunguna yana kawo nan, saboda ni kin ga an yi min transfer.
Eh, amma da kai wani garin kenan.
Eh, an min transfer. Eh, an maida ni wani gari.
Allah sarki.
Wallahi an maida ni can wannan a me sunan garin nan kusa da Ringim ɗin nan. Can aka maida ni gabas da Jigawa.
Allah sarki.
Eh, can aka maida ni zan koma.
Allah sarki.
Eh wallahi, to kin ji abin da yake tafa da ni kenan.
Allah sarki. Allah sarki.
Ah, ba komai, zan koma.
To shikenan. To shikenan.
Eh, zan koma, zan koma.
To shikenan.
Eh, insha Allah.
To, ikon Allah.
Na ce ga ɗan wani abun hasafi sai a ɗan siya wa yara abun tsotso.
To, ikon Allah.
Eh. Eh, to gashi ko masha Allah.
To, to an gode, an gode, Allah ƙara arziki.
Eh, na gode. Amin amin, na gode ni ma Allah.
To, Allah saka da alkhairi.
Eh, na gode, na gode, na gode, na gode Hajiya, yauwa na gode yauwa, sai an jima.
Allah ya rufa asiri. Allah saka da alkhairi. To, Mustapha, zo ka ɗan taka mishi mana.
Za. Umma.
To. Ikon Allah. To Mustapha, Ubangiji Allah sa ƙarshen wahala kenan, Allah haɗa ka da mutumin arziki. Shi sa haƙuri yake da daɗi. Kana mun biyayya yanda ya kamata. Allah ya maka albarka kai ma. Ikon Allah.
Ce haka Mustapha ya ɗaukaka? Ni wannan abin ku ya bani mamaki. Kallo na kake baka ce min komai ba.
Ba dole ki je ki ta mamaki ba anti. Dole ki ce kina mamaki mana.
Abin ya ban mamaki. Haka Mustapha ya zama gagarumin mai kuɗi yanzu wannan yaro?
To kin san a inda ya samu wannan kuɗin?
A ina zan sani?
Kin san silar?
A ina zan sani?
Ina yarinya da nake baki labari a wajen aikin mu ya ɗauke ta.
Na tuno ƙwarai da gaske.
To a nan abin ki fashe mas.
Kamar yaya kenan?
Mahaifin yarinyar da ya ɗauka ije ashe wai gidan ƙanwarsa je kai ta, ko gidan ƙanwarsa ne ko gidan yarsa ne, ije kai ta ce dan Allah ta kula da yarinyar. Shine ta kula da ita har mahaifin yarinyar idawo daga kowace ƙasa ne ko daga ina ne aka ɗauke shi aiki. Shine sai ya zo ya nemi Mustapha ɗin, sai ya ce to shikenan, Allah ya saka da alkhairi, kai ne ka taimaka wa ‘yata sanda matata ta kore ta, to Allah ya saka maka da alkhairi. Sai ya ɗauki Mustapha ɗin, shi kuma an mata transfer, shi alhajin zai tafi wata ƙasa. Sai ya samu Mustapha ɗin ya ce to ka zauna man nan a ofis ɗina, idan an turo kaya kake siyan min kana rabawa 'yan kasuwa.
Ka ce wannan yarinya dai haɗuwarsa alkhairi ya zama masa kenan. Ai to.
Ije itan kasa ƙaton gida ba ni da gida ba.
Na tuna. Ai to ka san wani abu? To wallahi dole sai mun haɗa jini da Mustapha.
Haɗa jini.
Tabbas.
Dan Allah, guri ya riga ya ƙure mana, ki daina irin wannan magana, ki ɗauke wannan a cikin lissafin ki.
Ai sai na haɗa auren Mustapha da Ruma ba fashi. Da me nake nema? Mustapha ya kuɗi, Ruma ta auri mai kuɗi. Lokacin da nake auren Mustapha da Ruma, saboda Mustapha talaka ne, saboda ba zan ɗau ƴata in ba talaka ba. Yanzu ko tunda Mustapha ya samu wannan ɗaukaka, ya yi wannan kuɗi, dole ne Mustapha ya auri Ruma. Ni na gaya maka wannan.
Mustapha ya riga ya mana nisa, ya miki nisa.
Dole ne Mustapha ya auri Ruma.
Ki san me zan ta ƙarƙashin ƙasa zan bi, akwai abin da zan sake yi. Wancan na fito masa ofallo ofallo ya ganni, na ga abin bai yiwu ba. To yanzu nes na san abin da zan yi, fikira ce. Yanzu zan tinkare shi ta ƙarƙashin ƙasa in sa a min wasu abubuwa. Akwai mutane waɗanda suna zaune a cikin ɗan loko, ba su da wani aiki sai ɗan cas cas cas, da ka ce su caccake mutum, yanzu a daina jin labarinsa.
Kai yaro ne har yanzu. Me ka sani kai ta wannan harkar? Ko ka manta wace ce ni? Ai ka bar ni, ka bar komai a hannuna, ni ce zan yi abin da na ga dama, ni zan yi komai. An gaya maka kwana 3 yayi yawa, dole Mustapha ya kawo kansa gurin Ruma.
To wai ke da ya kike tunanin zaki musu in kika je, ya kike so ki musu? Saurare ki?
Tunaninka zuwa zan yi ta baki zan musu? Ko ka manta wace ce ni? Ta baki kake tunanin zan musu? Ai an gama.
To shikenan, kin gama.
Dole ma ya so Ruma kuma dole ya aure ta.
La'asar ta riga ta yi miki.
Bata yi ba, bata yi ba, har yanzu a asuba ake.
Sakaliya.
Ka manta wace ce ni?
La'asar sakaliya ta riga ta faɗo miki.
Wannan aiki ka bar min shi.
Hajiya, ina yini? Na gajiya. An yi ni lafiya. Ya kwana? Madalla, na sha bari in zo ne miki murna. Da ku tare a sabon gidan nan ban zo ba. Da yake lokacin da ku tare bana nan, ina can Kaduna. Allah, na ce bari in zo ne miki murna. Na je can gidan yayata ta Kaduna. Lafiya ƙalau, suka ce in gaggaishe. Allah, sun ce in gaishe ku sosai. Ai duk sanda na je sai ta ce in gaishe ku. Ai ba ta manta da abin alkhairin da kike mata. Ai ku Hajiya, babu abin da za mu ce muku sai dai mu ci Allah saka da alheri. Allah kuma ya ƙara taimakon Alhaji Mustapha. Wani yaro ɗan albarka, ya yi gadon albarka, ya yi gadon kyauta. Ko ina kika shige zancensa ake yi, babu ruwa. Ni yana maku gida ko yana baya nan ya fita?
Yanzu nan ya fito wallahi, yana fita kika shigo.
A da zan shigo na ga wata baƙar mota ta fita.
To shi ne.
Gida irin naku da yaushe zai rabo da baƙi, shi sa ban ma tunanin ko shi ba.
Gaskiya sosai, haka ne.
Allah bai yi za mu gaisa ba. Allah sarki Alhaji Mustapha. Hajiya, na ce me zai hana mu ƙara ƙarfafa danƙon zumuncin mu. Mu haɗa yaran nan aure, Alhaji Mustapha da Ruma Sa'u yarinya wajena. Kuma yarinya wajena tun ta kammala karatu. Na ce to me zai hana mu haɗa su aure? To Hajiya, wannan ai mai sauƙi ne. Insha Allah yanzu in na koma zan gaya mata gobe ta shirya ta zo. Ta yi miki kwana 2.
Ai shi kenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe.
Amin, in Allah ya yarda za ta zo ta yi muku kwana 2. Kun ga ta nan za su fuskanci juna. In Allah ya yarda.
Shi kenan.
Hajiya, babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki na gode, na gode sosai. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. To Hajiya, ni dai bari in tashi in tafi kuma. Haba Hajiya. Ai ni wannan abin da take ya fiye mini komai. Babu abin da zan ce miki sai dai in miki addu'a. Allah ya saka da alheri. To sai ta zo.
Ina wuni?
Lafiya lau, an wuni lafiya ƙalau.
Daman ta ce yanzu in gaishe ki ne domin zan ɗan kwana 2 a nan ne.
Allah sarki, to shikenan. Ba matsala. Sai ki je can ki je ki aje kayanki a ɗaki.
Ke, Ruma Sa'u, dawo nan ɗakin Alhaji ne, nan zaki yi.
Ba magana kuɗi nake ma ba. Ina ma maganar kwantenonin nan da aka guda bakwai na gani. Guda 12 na gani. Ai sai ka kira ni ka yi min bayani tun kafin su. To daman kiran da zan yi ma kan kuɗi na tura miliyan 10 ne. Alaikum salam.
Yaya.
Ya gida? Ce kina
Daman cewa dai mu haɗa kanmu mu ƙara zumunci. Ai abu ne mai kyau.
Gaskiya ne. Hakan ya yi kyau sosai. Yanzu ma ai zumunci muke. Ko wani zumunci daban ban da wannan?
Ina tunanin aure.
Aure kuma? Haba Ruma. Ba kya ganin yarinya ce ke? Yaushe kika fara karatu? Ko secondary school baki gama ba? Yana da kyau a ce kin ɗora karatunki. Shine zai fi miki muhimmanci, ke ma ki gina rayuwarki. Ba kya ganin yarinya ce ke? Eh? Ya Kamata dai su ƙara yin tunani. Duk da dai wannan tunani suka yi mai kyau, amma dai wannan gaskiya shine shawarar da zan baki. Kawai ki ci gaba da karatu.
Yara nawa ne suke auren mazajensu suna barin su su ci gaba da karatu?
Ke Ruma, ba nan ɗakin Alhaji ba, ba nan zaki ba, ga inda na nuna miki zaki.
To Ruma kuma da sassafen nan? Salamu alaikum. Ruma Sa'u. Lafiya lau Ruma. Ya kuka tashi, ya sa Hajiya? Ya Mustapha? Ya yi me? To banda abinki, Ruma Sa'u, dan ya koro ki kuma sai ki ce za ki taho? Ki ci gaba da haƙuri, ko ya koro ki, ki ci gaba da haƙuri ki zauna har mu samu burin, mu cimma burin abin da muke nema. To dan ya koro ki kuma me na cewa za ki haɗo kayan ki taho, ki sha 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 so kuwa. Sun yi me? Kar ki gaya min hauka mana. Wayyo Allah na, na shiga uku. Sun kulle gida sun tafi Maka. La ha'ila, yau na shiga uku na lalace. Kin ga bala'i zai same ni da sassafe na yarinya ta janyo min masifa. Amma wannan da an yi tambaɗaɗɗe yau me zan ji a duniya? Na shiga uku ciki na ya. Wayyo Allah na. Wayyo. Wayyo Allah na, wayyo la ilaha illallah.
Salamu alaikum.
Wayyo Allah na la illallah.
Anti. Anti.
La ilaha illallah. Me zan ji a duniyan nan, me zan ji yau a duniyan nan?
Anti, menene? Menene?
Ruma ce.
Ruma me?
Ruma ce.
Ruma me?
Ya koro Ruma. Wai sun kulle gida sun tafi Maka su Mustapha da Hajiya.
To kuma astaghfirullah, Allah na tuba, ba gidansu ba ne? Mutumin da ka je gidansa ka zauna lalibe ice zo ka tafi, kuma ba sai ka tafi ba, sai ta haƙuri ta taho.
Gayan haka dan uwa.
Mene?
Yanzu wannan bakin ciki ba za ka tiya ni jimamin wannan abin da ya same ni.
Ki haƙuri kawai, gidansu ne, ta yi haƙuri ta taho ta zo ta zauna inda Allah ya yi ta. Mutum ya tsaya inda Allah ya bar shi, haka rayuwa take.
Me za ta haƙura?
Gidanta ne, gidanki ne, gidana ne, dole mu haƙura da ta haƙura da inda Allah ya batta. Ba gidanki ba ne, ba gidanmu ba ne, ita ma ba nata ba ne. Mu ta dawo ta zo ta zauna a nan shine ya fiye mata. In ban da malalacewar zamani, ya mace ta tafi neman aure, in ban da kwaɗayin abin duniya anti. Ni irin wannan zarmewar ce ba na so a rayuwa. Ta dawo ta zo ta zauna a nan, ke me naki na damuwa? Dole sai ta auri Mustapha, maza nawa ne a garin nan?
Wayyo Allah na zuciyata. Ya fama ruwa dan uwana. Na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace. Na shiga uku. Wallahi gara rasa mutum. Gara mutuwa babar Ruma bata zama mun komai ba akan wannan abin da na rasa dukiya. Wayyo Allah na.
Anti! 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 Ya haka, ya haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti! Yawwa, yawwa, shigo likita, shigo likita. Shigo, shigo, shigo likita, gata nan. Gata.
Assalamu alaikum.
Faɗuwa ce. Daga tsaye ta faɗi. Sai kuma ta karasa faɗuwa kuma kasa gabaki ɗaya.
Menene sanadiyar janyo mata hakan?
A waya aka bugo mata. Suna ta waya da wannan yatta ta tafi neman aiki a ma'aikata. To kuma ina jin aikin ne bai samu ba, wala Allah koya akai, sai take ta korafi, yarinyar ta bugo waya take umma ni kaza kaza. To shine kawai sai ta daga take ta me tana cikin memmun da magana ma kawai sai na ga ta shimfiɗe ta faɗi. Nake anti anti anti, na ga dai abin nata kaman yayi tsamari, shine naje na kira ka.
Gaskiya Ta kamu da hawan jini ne, kuma jinin nata ya hau sosai. Don na yi mamaki ma a har yadda na ga tana iya numfashi. Gaskiya zan rubuta maka wasu magunguna yanzu, ka yi ƙoƙari don Allah duk yadda za a yi ka kawo mata ta yi amfani da su a ranar nan. To da ka gani yadda jinin nan nata ya hau, anyway za ta iya kamuwa da stroke.
Inna me stroke, yalla bai?
Cuta irin ta shanyewar ɓarin jikin nan.
Allah ta ai ka daina faɗan mummunan abu ma ga mutum yana kwance irin wannan, ai ba daɗi. Allah ya ba ta lafiya dai. Yanzu ɗauka ta zame mu tafi asibitin ku.
Yanzu kafin ku kata asibiti, akwai wasu magunguna da zan rubuta muku.
To.
Da Allah duk yadda za a yi ku yi gaggawa samo su a yau ɗin nan.
To, ba maganin a jikinka?
A'a, ai yanzu ka gane ma na fito zan je wani aiki ne, saboda ka faɗa min emergency ne ma.
Eh, emergency.
Wallahi shi yasa na biyo.
To.
Ka ko kayan aiki kana ba gana to da su.
To.
Amma yanzu zan rubuta ma duk da yadda za a yi, anyway ku samu ku kawo mata su yau.
To dakta. Sauri sauri dakta. Anti. Anti. To. Mama Ruma. Mama Ruma.
Karkafe mata iyo.
Na?
Karkafe mata iyo.
To ba ta san hayaniya?
Ga su. Waɗannan magunguna ne guda biyar da na rubuta maka.
Duka?
Za ka yi ƙoƙarin samun su. Idan har baka yi ƙoƙarin samun maganin nan ka bata ba, za ta iya kamuwa da stroke.
Yanzu zan je in samo shi. Stroke.
Eh.
Stroke kuma.
Ma'ana irin shanyewar ɓarin jiki.
Inna lillahi.
Da Allah ai gaggawa samu mata hali.
To. To. Na gode dakta.
Madalla. Allah ba ta lafiya.
To shikenan dakta.
Allah ba ta lafiya.
In na bata ta sha zan zo zan Zo.
Shikenan sai ka zo.
Mamar Ruma, Alida kai mata abin da za ta tashi ma in ga ta tashi. Mamar Ruma, yau ta farfado. Sannan anti. Sallallahu alaihi wasallama. Kina ta salati kaman tashi anti. Tashi. Tashi yawwa. Sannu. Maimakon ki salati ki dinga wani wayyo Ruma wayyo Ruma, wani irin tallafi Ruma za ta iya kawo miki a wannan yanayin da kike ciki?
La illallah.
Sannu.
Muhammadu Rasulullahi.
Sannu anti.
Sallallahu alaihi wasallam. Ni ko nake da hikima da dabara. A tunaninka zan ɗauki ‘yata in ba Mustapha? Me Mustapha yake da shi, me Mustapha ya mallaka? Har da zan ɗauki ‘yata Ruma in ba Mustapha ya aura. Kana tunanin zan sai da akuya ta zo tana ci min danga? A tunaninka kenan? Ba ka ganin duk 'ya'yan ƙawayena mazajen da suka aura? Kana gani a gidan Hajiya Amina? Sanata ne mijinta ba, ka fi kowa sani. 'Yar gidan Hajiya ta Shatu, mijinta a refinery yake NNPC. Kana ganin dai gidan da ya gina musu. Ni kuma sai in zauna muna talauci, ni ma sannan ɗauki 'yata in ba talaka, ba zai yiwu ba. Dalilin da bana so? Me Mustapha yake da shi zai auri Ruma? A'a, ka daina maganar Mustapha da Ruma. Wannan abu ba zai yiwu ba. Ni ba zan ɗauki 'yata in ba wa talaka ba, magana da gaskiya. Yadda kake ɗauko 1000 nan kake ban kuɗin cefa ne, ba zan kai 'yata ni ma a rinka bata 1000 kuɗin cefa ne ba, ba zai yiwu ba. Wa na yi nadama.
To.
Na cuci 'yata. Yaron da ya fito iya son Ruma, amma da son kuɗi na da son abin duniya na kori yaron na mai cin mutunci, na ce Ruma sai dai ta auri Mustapha. Yanzu ga abin da ya je ya dawo mun kenan. Na rasa yaron nan, na rasa Mustapha. Na cuci yarinya ta. Ita kaɗai na haifa a duniya nake takama da ita. Abin alfahari na yanzu gashi abin na janyo mata kenan yarinyar nan. Dan uwa na yi nadama. Shi isa ita rayuwa ka bi ta a hankali. Kar ka ce za ka hango gaba. Abin da baka da shi ka ce sai ka sa ranka ka same shi. Abin da Allah bai baka ba ka ce sai ka same shi ko ta wani hali.
A to kin dai
Gara ka yi addu'a Allah ya hore maka ya baka shi.
Kin gani, gara da Allah isa kika gane da kanki. Shi ɗora rai akan abin da ba naka ba matsala ne, zai iya saka a wani yanayi kuma ka zo kai baka samu ba. Gashi da kanki kina faɗa. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ma ya sa da sauran kwananki. Nawa ne suka irin wannan faɗuwar ba sa tashi, wani shikenan sai labari, sai dai ji ana marrabuka. To gashi yaron nan gyaran babur ike da sana'arsa, ba zuwa ike raba raba ba, kika ki. Shi kuma wannan da kika sa rai kika zo kike tunanin za a samu wani abu, za a yi walkadami, gashi ba walkadamin kuma ba wancan. Shi auren sa tuni ya samu wacce iyayenta su ba su gaza akan abin da yake samu ba.
Dan uwa na yi nadama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yafe min, Allah ka yafe min. Kai.
Allah.
Wannan bakin ciki da me ya kama? Dan uwa na rewa mu ruwa in sha in ji sanyi a zuciyata.
In dai ruwa za ki sha? To bari in ɗebo miki ɗan ruwa dai.